Da zai sa a ɗauke a kai zakkar zuwa waje wanda yake manisanci. Kuma daga cikin dalilan da yasa ake haka, Mu'adh ibn Jabal shi da ya ruwaito wannan hadisin, shi kansa yana karɓan zakka ya tura masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Saboda haka wannan ya nuna asali ne kan cewa babu laifi a ɗauki zakka daga wajen da take a kai ta, ya zamanto ba ta samu ba. Nan daga cikin hikimomin zakka, daga sunanta na zakka, nufin wato tana tsarkake zukatan mabukata daga gillu da hasada da kullata. Sai kan cewa mai kuɗi kawai wato sai wadaƙa yake a cikin kuɗi, su ba san ma ana yi ba. To idan ya ba su zakka, wannan cutar, wannan gillun da yake ciki sai a wanke shi. To kaga idan ya kwashe zakkar gabaki ɗaya, in aka zo ana maganar wa yamna'una abin nan wala yahuddu ala ta'amil miskin, ba sa kwadaitarwa akan ciyar da miskini, yace irin suwa ne kenan. Saboda shi gani yake yi baya zakkar, saboda bai gani a ƙasa ba, bai gani a ƙasa ba. Saboda kana daga cikin hikima ko za a yi nakalin zakkar ya zamanto wani juzi'i nata an raba ta a inda wato shi mai fitar da zakkar yake, don ya zamanto cewar mabukatan wajen sun tasirantu, sun samu rabo daga ihsanin da yake yi. So sannan kuma ya ce kuma ina neman addu'a akan abokina da ya rasu yau sati ɗaya, sunansa Abdulwahab Dalil. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna makomarsa. To sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin auren da za su yi saurayi da budurwarsa? An sa musu ranar aure amma kuma suna yin zina, wal iyazu billah, kusan duk lokacin da suka haɗu. Muna nema musu addu'a Allah ya shiryar da su kan hakan. Jazakallahu khairan. To mazinaci baya auren na'am. To wannan inda kuna son albarka, inda kuna son albarka ba za ku samu albarka a cikin saɓon Allah ba. Duk wanda yake neman albarka a cikin rayuwar aure, duk wanda yake neman albarka tare da wanda zai aura, to ya tsaya akan jin tsoron Allah wajen mu'amalarsa da ita, sai Allah ya albarkace su. Sannan kuma akwai janibi na shari'a. Ko an samu kurana kuma kuna ta yin zinace-zinace, ta yaya za a yi ta aure ba a san kuɓutar mahaifarta ba? Wajibi ne sai ta yi istibra'i. Kuma ma'anar istibra'i shine a zaunar da ita a waje wanda yake ba za ka ganta ba, ba za a killace, ba za ta zama tana da ikon da yancin fita inda take so ta fita ba. Ta tsara kanta har sai ta yi akalla jini ɗaya a bisa ƙaulin Shafi'iyya, amma a mazhabin Malikiya ku sai ta yi jini uku, sai ta yi jini uku. Saboda haka a cikin irin wannan lallai ku tuba ga Allah, ku tuba ga Allah taubatan nasuha, tuba wanda yake za ku ji ku kanku a cikin zuciyarku kan cewar Allah ya karɓi tuba. Shine tuba na gaskiya, na nadama da ganin wato da na sani, da ganin aibin abin da kuka yi, da ganin kan cewa kun cuci kanku akan wannan. Ku nuna ma Allah ya ga wannan a cikin zukatanku. To sannan kuma ta yi wannan istibra'i na wato jini uku, sai ta yi tsarki guda uku tukuna, aka tabbatar kan cewa ba ta da juna, to sannan sai a ɗaura aure. Allah ya sauke. Sannan wannan ya ce ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, amin. Na kasance ɗan kasuwa, ba ma'aikacin gwamnati ba. Shin zan shiga tsarin inshora na gwamnati ta NHIS? Tsarin inshora na gwamnati ta NHIS, wato akwai wanda suka yi wanda yake ba na gwamnati ba, shi ma ana yi. A cikin ina ganin shekara biyu da suka wuce, shekara ta dubu azumin ta shekara ta dubu azumin shekara ta 1440, a nan suka zo suka yi bayani, ko dai da 40 ko da 39, Suka yi bayanin cewar in aka samu mutane suka haɗa kansu kamar mutum 1000, to kowa zai ba da 15,000 wanda za su shiga a cikin tsarin inshora ɗin ta NHIS. Daga baya an ce sun canza, sun mai da shi ko 45,000 ne wanda yake marasa aiki za su iya yi. To shi mushkilan tsarin inshora ɗin nan, tsari ne ake yi na inshorar zamani, amma duba da cewar hidimar wato abin da ya danganci tsare lafiya yana martabar larura ne, kuma har yanzu wato abin da yake tsarin inshora ta lafiya ɗin da ta dace da shari'a bai kankama sosai ba, to zai iya zamantowa ta fuskar larura mutum ya karɓa, tun da sha'anin lafiya abu ne wanda yake a matsayin larura. Amma sai idan mutum ya yi ƙoƙari bai samu na musuluncin ba. Akwai wani ɗan uwa namu wanda ya kafa, ba ina kiran masa kasuwanci ba ne, amma wannan ta babin nasiha ne da sanarwa ga waɗanda yake za su, yana inshorar lafiya, yana nan, ni na manta sunansa, a kan layin Bank Road yake, ya yi a kamfanin yin takaful na lafiya ɗin. Yana yin ƙoƙarin ya fitar da tsarin takaful na lafiya wanda yake bi ta hanyar kamfanin inshorar musulunci na Jaiz da Nur Takaful da Salam Takaful don a samu wannan hidimar. To ga wanda yake ba zai shiga na tsarin gwamnati ba, ya nemi irin waɗannan tsare-tsaren, hatta shi ma na tsarin gwamnatin, in banda dai kamar na tsarin gwamnatin Kano, duk da yake ban gama dirasarsa ba, amma kamar da alama sun kira shi contributory health insurance, cewar tsarin na lafiya na wato kamo sanya wato na yin gudumawa ne, haɗaka, wato ba inshora ba ce cewa ta ciniki ka sai policy, a'a, abinda ka sanya a matsayin gudumawa ne da za a sanya a asusu, wanda duk wani wanda ya samu larurar rashin lafiya daga asusun za a ɗauka. To nan ko ba a kira shi inshorar musulunci ba, in dai an yi shi a bisa tsarin contributory insurance ne, abinda yake kowa zai kawo nasa, to ya dace da ruhin musulunci. Sai dai kuma a tsaya a duba a gani kuɗaɗen da suke da aka tara, a tabbatar cewar ba a sanya su a cikin harkar, a cikin mu'amalar da bata dace ba wadda za ta kawo riba. A lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, mun lokacin muna Shari'a Commission, ni ina cikin kwamishinonin Shari'a Commission, mun fitar da tsari na inshorar lafiya, yadda za a tsara inshorar lafiya ta ma'aikatan gwamnati ya dace da shari'a. Kuma a lokacin nan da Health Services Management Board ƙarƙashin Dr. Kanal Ibrahim Yakasai, lokacin shine a executive secretary, da shugaban ma'aikata na gwamnatin Kano Malam Rabi'u Zakariya, na lokacin shine, da kuma ƙungiyar kwadago, a lokacin nan suka zo aka yi taro, aka yi musu bayanin wannan tsarin. Ƙungiyar kwadago suka gamsu da ita. Su kansu NHIS, lokacin executive secretary din na NHIS ya zo da shi, shi ma aka yi, suka gamsu da tsarin. Haka zalika su Health Services Management Board su ma suka gamsu da tsarin, abinda kawai ya rage a aiwatar. To abinda aka samu jinkirin aiwatarwa kenan, kuma rashin ci gaba da wannan yasa ba a samu an yi ba, har aka zo aka fito da wani wanda yake wannan wanda aka fitar da shi zai sanya tsarin ya zamanto ya dace da shari'ar musulunci. Daga abinda NHIS din suka yi, aka gyara tsarin nasu yadda zai dace da shari'ar musulunci. Amma wannan wanda suke yi ban san yadda tsarin yake ba, amma kamar yadda muka ce, idan mutum bai samu wanda yake dace da na shari'ar musulunci ba, zai iya yin wannan ta fuskar larura har Allah maɗaukakin sarki ya sa hanyoyin inshorar lafiya ta musulunci ɗin su zamanto sun samu a mutum ya ɗauka. Don sha'anin lafiya abu ne wanda yake larura. Duk abin da yake a matsayin larura, to shari'a tana sassauci a kansa. Shari'a tana ba da dama a yi shi, ko da kuwa zai zamanto an aikata waɗansu abubuwa wanda ba su dace da shari'a ɗin ba, in dai a matsayin larura ne. Wallahu ta'ala a'lam. To akwai yan uwa waɗanda Mabukata masu buƙatar mu yi musu addu'a. Muna tawassuli da wannan majalisi wanda muke karatun Alkur'ani a cikinsa, muke darasinsa, wanda muke fata muke ƙauna rahama na sauka a cikinsa, mala'iku na lulluɓe mu, kuma Allah yana ambaton mu a wajen waɗanda a cikin wanda suke tare da shi. Muna roƙo ga Allah Maɗaukakin sarki ya amsa waɗannan addu'o'i namu. Waɗanda akwai wanda ya yi tafiya yana neman addu'a, Allah ya dawo da shi lafiya. Akwai wani bawan Allah da ya siyo wasu kaya yana neman addu'a, Allah ya siyar masa da kayan, Allah ya sa masa albarka, Allah ya buɗa masa, Allah ya sa masa albarka, ba Allah ya sayar masa ba, Allah ka buɗa masa. Akwai ɗan uwa da yayarsa ba ta da lafiya, tana asibitin Aminu Kano, Allah ya ba ta lafiya. Akwai wata 'yar uwa ma tana asibitin Abuja, ba a san abin da yake damunta ba, Allah ka san abin da yake damunta, Allah ka warkar da ita, Allah ka ba ta waraka. Akwai wani ɗan uwa wanda shi ma jiya ya tafi Turkiya neman magani akan wata cuta matsananciya da ta same shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi waraka, Allah ya inganta masa lafiya, Allah ya dawo da shi zuwa ga iyalansa lafiya. Akwai yaro wanda yake fuskantar jarabawa daga cikin yaranmu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi nasara, Allah ya ba shi nasara a cikin jarabobin da zai sanya masa albarka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا وعم بالخير بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووفقهم لما فيه صلاح العباد والبلاد يا أرحم الراحمين. اللهم نجنا من هذا الوباء، اللهم اكشفه عنا وعن العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.